Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, har kullum muna nan muna ta ƙoƙarin ci gaba da wayar muku kai akan matsaloli da suka shafi matsala ta jinnu da sihiru da sauran jinyoyi na al'umma da abubuwa da suka shafi kamar maita da kuma ciwowuka na zamani. Sai dai mun ce za mu ɗauki abubuwan sashi bayan sashi ko kuma fanni bayan fanni domin a fahimci abun cikin hanya mafi sauƙi, yadda za a gane larurori, a fahimce su da kuma magance su ta hanya mafi sauƙi. To, alhamdulillah, har kullum muna ta ƙoƙari a fahimci matsala da ta shafi jinnu ko kuma sihiru ko maita. To, a yau bayanin da za mu yi shine akan maita, wanda yake a baya can mun ɗan tattauna, mun kawo muku su. To, amma mun ce dama za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu da kuma mu ba da fa'ida yanda za a magance wa'annan larurorin cikin hanya mafi sauƙi. To, magana ta maita magana ce da take da faɗi, sai dai a ɗauki iya abin da za a iya ɗauka da kuma alamomi ta yadda za a iya fahimtanta, domin mafi aksari sukan tafiya da matsaloli irin na jinnu ko kuma suna da alamomi na shafar aljannu da sauransu, saboda wani abu ne da yake mai zaman kansa. To, hakika akwai yadda za a iya fahimtar ciwo na maita ne da kuma alamomi. Sai dai maitar a yanzu ta kasu kashi biyu zuwa uku, saboda akwai ta zamani ko kuma wacce ake cewa mutum da kanshi yana zuwa ya gayyato ta, ya nemo ta. Bayan daman an san cewa ita maita gadonta ake, in ma ta nono, in ma ta jini. Ma'ana, a baya can duka abin bincike da kuma masana ɓangaren sun yi bayani cewa ita maita tana zuwa ne a ɓangare na nono wanda ya shafi dangin mahaifiya, ko kuma na jini wanda ya shafi dangi na mahaifi. To, a haka aka santa. Amma bayan da zamani ya juya, maita dai ta zamto ana tasarrufi da ita ta ɓangarori da dama, gurare da dama, domin cimma biyan buƙatu da abubuwa na rayuwa. To, Allah dai ya kare mu, ya kare mu daga sharrinsu. Farko, maita ko ma dai wace iri ce, tana da nata alamomin, domin suna tafiya ne kusan alama guda ɗaya da kuma yanayin yadda suke kama kurwa. Ma'ana, mun san kurwa shine abin da maita mafi aksari su mayu suka fi kamawa kuma su cutar da ita, sai ka ga take mutum ya samu jinya ko kuma larura. To, duk da haka, kamar yadda muka gaya muku, akwai kuma maita wacce take ta ido ce, akwai kuma ta kambun baka, ma'ana baki ko harshe, ko ya furta wani abu kuma abin nan ya tabbata, shi ma duk maita ne. Sai dai wacce take alaƙa da zuciya ta fi ƙarfi, domin ita take tasarrufi da kurwan ɗan adam, ta fi kowanne ƙarfi. Haka ita kanta ta zamani wacce ake kiranta cultism ko kuma artificial maita ce da mutum zai je ya gayyato ta, ya nemo ta ga masu ita su bashi wasu abubuwa. Akwai wanda suke bayarwa na shayarwa ko kuma haɗiya, akwai kuma wanda ake gayyatar su ba su ma san an gayyace su sun faɗa ba, sai dai mafarkansu da yanayin ma'amalolinsu za su ga ya canza, da kuma yanayin jikinsu kanshi zai canza, da kuma yanayin zuciyar gaba ɗaya, saboda sun shige ta a kaikaice ba tare da sun sani ba. Akwai kuma wanda dama sun sani sun shige ta.
To duk dai za mu zo mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya. To maita tana da alamomi kamar haka da ake iya fahimtar mutum ya kamu da ciwo amma na maita, duk da suna da tasarrufat, caccanzawa duk yadda suka ga dama, su yi abin da suka ga dama. To a nan akwai alamomin mafarkai da kuma jinya. Idan ba mu manta ba, a baya can baya an san alaman maita akwai ita kanta ciwon kai mai tsanani ko kuma ciwon ciki. Da yawa daga ciki abu biyun nan suna iya nuna cewa an haɗu da maita, musamman waɗanda suka santa tun a baya can na gado. Za ka ji da an fara ciwon ciki sai a ce to a nemi maganin mayu. Hakika haka yake. To amma a yanzu bayan bincike ya nuna akwai mafarkai ma tun kan ma ai mutum ya fara wannan ciwon kan ko kuma bayan ya fara ko ciwon cikin, to akwai mafarkai da zai dinga yawan yi, kamar irin su ya yi mafarki ana biyo shi, ana sukan shi ko ana saran shi, ko kuma ya yi mafarki da wata dabba kamar mage ko shanu ko maciji, duk suna iya nuna ɗauke da alamomi na maita. Haka kuma ko mafarkai na wasu tsuntsaye masu ban tsoro, da kuma su tsuntsayen nan za a yi mafarki suna tsakalan mutum, suna cizon sa haka su ko su waɗannan dabbobin ko kare da sauransu, za ka ga dai alamun ana cizo. Abin mamaki, mutum zai wannan mafarkin, yana farkawa sai ya ji kuma the same inda ya mafarkin nan ya tashi yana masa ciwo, kuma a yi ta magani, a yi ta magani, abin nan ya ƙi, har ma akan iya ɗaukan shi a ce ajiya. To hakika suna yi, suna ajiya a jikin ɗan adam, domin wannan tasarrufin da suke da abin da suka ga dama, Allah yana ba su iko a kai, kaga sun cimma burinsu. Sai dai idan mutum ya fi ƙarfinsu da azkar, mutum ne mai yawan ƙoƙari, sai ka ga ba lallai a ce sun cimma nasara ba, sai dai kawai su ba shi wahala a kai. To wannan kenan. Akwai kuma waɗanda take kawai ta ido ne, ma'ana masu wannan ciwon wasu ma ba su san suna da shi ba, wasu kuma sun sani. Duk abin da suka yi sha'awa kan shi, sai wannan gubar ta ido sai ta faɗa masa, sai kaga an fara jinya ita ma wacce ba za a iya fahimta ba. Sannan haka na baki wanda ake kiranta kambun baka, duk da ita ma ta rabu kashi biyu. Akwai waɗanda kuskura na baki, ma'ana suna neman kambun baka su yi amfani domin duk abin da suka faɗa ko kuma suka yi niyya na alkhairi ko na sharri ya tabbata. To wannan ma yana zama maita, domin duk abin da suka ga dama, saboda sun gayyaci waɗannan abubuwan, sun yi amfani da itatuwa ne da ake yi, waɗanda suka san abin sun sani, suna amfani da su wajen cimma burinsu, imma na alkhairi imma na sharri. To ita ma kanta wannan maita ce, ma'ana yana zama a matsayin maita. Sai kuma wacce take ta zamani, wacce yanzu ta fi damun al'umma, musamman kowa da kowa, kuma ana cuɗanya da mutane iri-iri, sai ka ga suna ta biyo mutum, suna ta damun shi daga mafarkansa. Su ne waɗanda ake kira cultism, abubuwa na masu shan jini. Ita ce maita yanzu wacce ta fi tsanani a cikin al'umma, wacce ba a fahimtan wake da ita. Idan muka ɗauka a baya can, akan iya fahimtan family da jinsi cewa akwai gadon maita, already an san jinsin su wane suna da. Amma zuwan zamani yanzu ya caccanza abun, akan iya samunta a ko'ina saboda ta zamani. Iya mutum da san iya san shi da abun duniya, sai ya je ya shiga wata ƙungiya wacce take ɗauke da wannan abubuwan domin cimma nasara ko kuma neman ɗaukaka a al'amura na kasuwanci ko aiki da sauransu. To wannan ita ce wacce tafi hatsari. Sannan a ce da su sai sun kawo wasu abubuwa, imma danginsu, imma iyaye, imma wani abu, sun fara ba da. Wannan alamar cewa idan har mutum ya iya ba da nashi ɗan uwan ko wani wanda ya fi so, to fa duk duniya ba wanda ba zai ba da ba. Shi yasa take farawa da.